To masu kallon sauran mu, kamar da kuke gani, ga yanan za a fafata dambe tsakanin Silaka Shagon ɗan Najeriya shi da gani gani na Aliyaro.
Aha. Dan gyara mana ne ɗan mahoto. Bago. Gyara mana. Sango. To masu kallon mu, kamar yadda kuke gani ga nan alƙawali ya cika, ana dambe tsakanin Sangwam da Bahagon Jamilun Bangi wanda muka sanar za a yau a jihar Katsina a gidan damben Alhaji Aminu Nastan Dambe. Ga damben nan kuna gani an fara, Sangwam na Kawoji, Dogon Jamilun Bangi. Dogon Jamilun Bangi shine mai jabbaza da sahuna a jikin kafafu ne. Sangwam na Kawoji shine mai kora baza wanda babu safa a kafafu ne. To ga san Sangwam da ya kai farmaki ga shi ba Dogon Jamilun Bangi, inda Dogon Jamilun Bangi ya ƙara farmakin da shi Sangwam ya kawo mashi. Ana baba da damban nan ne da naira 100,000. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dogon Jamilun Bangi shi ma ya rama farmaki wanda Sangwam ya kai mashi. Ga wasan nan kuna gani, ga wasan nan kuna gani. Dogon Jamilun Bangi, Sangwam, Bahagon Alkawoji. Dogon Jamilun Bangi, Sangwam, Bahagon Alkawoji. Dogon Jamilun Bangi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sangwam ƙara farmakin Dogon Jamilun Bangi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gana ya ƙara tashi. Kamar da kuke gani yanzu dai ga nan ana 2 point, inda Sangwam na Kawoji yake da point 2 akan Dogon Jamilun Bangi. Dalilin kin tsayawa yana ja da baya yana fita, Sangwam ya samu point 2 akan shi. Dogon Jamilun Bangi, Sangwam, Bahagon Alkawoji. Dogon Jamilun Bangi, Bahagon Alkawoji. Dogon Jamilun, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dogon Jamilun Bangi shi ma kai farmaki mai kyau. Sangwam na Kawoji ya ƙara samun point 1 akan Dogon Jamilun Bangi, inda ke da point 3, Dogon Jamilun Bangi da nema, shi yana 0 point. To, alƙalin wasa ya ce a je a sha ruwa a dawo wannan wasa a cigaba da fafata shi. Kuna da kallon wannan wasa ne daga jihar Katsina a gidan dambe Alhaji Aminu Nasta, dambe na Aminu Kaura Goje tare da Ashafan Kiɗa TV. Ku dinga mana following, kuna subscribe mu domin ci gaba da kawo muku irin waɗannan wasanni da ake gabatarwa masu kyau da muhimmanci a cikin jihar Katsina. Ga damben nan, ga damben nan. Masu kallon mu, kamar yadda kuke gani, ga yana an dawo turmi na biyu a cikin wannan dambe na zunzurutun kuɗi har naira 100,000 da ake fafatawa tsakanin Sangwam na Kawoji da Dogon Jamilun Bangi. Ga damben nan, Dogon Jamilun Bangi, Sangwam na Kawoji, Dogon Jamilun Bangi, Sangwam na Kawoji, Dogon Jamilun Bangi, Sangwam na Kawoji. Inna lillahi, Dogon Jamilun Bangi, Sangwam na ta farmaka Dogon Jamilun Bangi, inda Dogon Jamilun Bangi ya kasa mai na farmaki ko kwara ɗaya a cikin farmakin da Sangwam yake kawo masa. Dogon Jamilun Bangi, Dogon Jamilun Bangi, Sangwam, Bahagon Alkawoji ya samu point 4 akan Dogon Jamilun Bangi. Dan mata ake gwani, sai dai ana samun point a wurin Dogon Jamilun Bangi, inda Sangwam na Kawoji yanzu yake da point zunzurutu har guda huɗu, Dogon Jamilun Bangi yana da 0 point.
5 a wurin Dogon Jamilin Bangi a cikin turmi na biyu aka dawo na wannan wasa da ake fafatawa. To kamar da kuke gani dai, yanzu haka ana point 6-0 tsakanin shi Dogon Jamilin Bangi, inda alƙalin wasa ya ce a koma a sha ruwa a dawo turmi na biyu. Ga Shafaɗa Aliko da Garba nan yana kura da Sangom domin ya ƙara samun ƙwarin gwiwa wurin koma wannan wasa da suke fafata na zuzurta kuɗi har 100,000, inda Sangom ya ce ba kowa, amma yana da point 5 a wurin Dogon Jamilin Bangi, inda Dogon Jamilin Bangi yake da 0 point. Ana fafata wannan damban ne a cikin jihar Katsina. Masu kallon mu, ku ci gaba da bibiyan mu a tashar Ashifa Kiɗa TV domin ci gaba da ganin wa'annan wasanni masu ƙayatar da ku. Ku yi subscribe ɗin mu, kuma na like, kuma na share. Mun gode ƙwarai ƙwarai masu bibiyan mu a wannan shafi na Ashifa Kiɗa TV. To kamar da kuke gani, ga shi wannan dai kuma ya ƙara dawo Dogon Jamilin Bangi, shi ma yana kurara shi domin ya ƙara samun ƙarfin gwiwa wurin komawa, wataƙila ko ya samu point ɗin shi ko kuma shi ya yi mai baki ɗaya, Allah kaɗai ya sani. Ga Shamsu Kanan Emitan ya ba Dogon Jamilin Bangi shawara ta yadda zai koma fafata wannan wasa nashi da suke fafatawa na kusurtu kuɗi 100,000 da shi da Sangom na kawo mu. Kamar yadda kuke gani, ga yana an dawo turmi na ƙarshe, wato turmi na uku a wannan dambe da ke fafatawa na naira 100,000, inda Sangom na kawoji yake da point 5 akan Dogon Jamilin Bangi. To ga alama dai Dogon Jamilin Bangi ya dawo da kwari gwiwarsa kamar yadda Ashfa ya kurara shi a cikin wannan wasa, inda tunda aka dawo kai farmaki, amma hayan Sangom bai kawo farmaki. Ayya, duk da haka nan dai ga yanan dai yanzu haka an ƙara samun point a kansa, inda Sangom yake da point 6 yanzu akan shi Dogon Jamilin Bangi. Dogon Jamilin Bangi, Sangon Bakon Bakon Alkawoji, Dogon Jamilin Bangi, Sangon Bakon Bakon na lalai. Dogon Jamilin Bangi ya kai farmaki mai kyau. Ayya, an ƙara samun point 7, a point ya kai 8 ma akan shi Dogon Jamilin Bangi, wanda Sangon yake da point ɗaya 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 har point 8. Dogon Jamilin Bangi yana da 0 point.